To fa, Atiku Abubakar, mai neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, ya buƙaci 'yan bindiga da su saki mahaifiyar mawaƙin siyasa na jam'iyyar APC, Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka mun zo muku da rahoto dalla-dalla tattare da Atiku Abubakar da ya yi jawabi, kuma sannan ya buƙaci 'yan bindigar da su taimaka su saki mahaifiyar mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa uwa ita ce jigon rayuwa kuma ita ce a gaba da komai a rayuwar ɗan adam. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa maka a cikin wani tashar tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa Najeriya a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya fito ya magantu a tattare da kama mahaifiyar mawaƙin siyasa na jam'iyyar APC da 'yan bindiga suka yi a jihar Katsina. Inda Atiku Abubakar ɗin ya fito ya yi magana mai ƙarfi, sannan kuma ya bayyana ra'ayinsa na cewa 'yan bindiga su taimaka su saki mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Kai tsaye rahoton da gidan jaridar DW Hausa su ne suka wallafa akan shafin nasu na Facebook, mu kuma muka ɗauko muka kawo muku. Bari mu saka muku wallafar tasu ku gani kamar yadda suka wallafa akan shafukan nasu na sada zumunta. Atiku ya buƙaci 'yan bindiga su saki mahaifiyar Rarara da sauran waɗanda suke riƙe da su a sassan Najeriya daban-daban. Inda Atikun ya yi wannan jawabi ne kamar yadda gidan jaridar DW Hausa suka ɗauko suka kawo akan shafukan nasu na sada zumuntar. A yanzu haka dai ya yi kira ga 'yan bindigar da su taimaka su saki mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da sauran manya-manyan jama'a da suke hannunsu a yanzu haka, domin kuwa 'yan bindigar suna nan ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata wa mutane lamari a ƙasar tamu ta Najeriya. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.